Saɓanin wanda za su bar shi kara zube, ya yi abu suna kallo abun bai da kyau sai a ƙyale shi, ya abu wanda ya kamata a yaba mai sai a ƙyale shi, kawai sai a bar shi da daidai da ba daidai ba su gare su duk ɗaya ne, shi ma wajen su duk komi duk ɗaya ne, duk abin da su shi yake yi ya daidai ba za a ce wani. Yake kira ga zuwa ga uwaye cewa ya kamata, ya ku uwaye, ya kamata wato ku kula da tarbiyyar ɗiyanku tun lokacin da suke a cikin ƙurciya kenan. Mun kawo labari a cikin wannan magana ta cewa a hadisi Annabi ya nuna kowane ɗan adam ana halitta shi ne akan fitira, sai dai uwayen shi su maida shi Bayahudi ko Banasare ko wanda bai da addini. To kaga tasiri abu haka yake kasancewa. To sai yake cewa, a muga yadda muke magana akan uwaye kenan, yake cewa ya ku uwaye, ku kula da tarbiyyar yaranku tun suna lokacin ƙurciyarsu, wato kamin su zo ga girma kenan. Ku kula da tarbiyyarsu, ku kula da abin da ya kamata su yi da wanda bai kamata su yi ba. Inda suka yi daidai ku yaba musu, inda suka yi kuskure ku gyara musu. To wannan abin yana da kyau a rayuwar ɗan adam, wato a halin shi na ƙaramci ko ƙurciya kenan. Iya cewa wato a ƙarshe za mu iya cewa lokacin ƙurciyar yaro shine lokaci mafi tsada a rayuwarsa. Kowane irin ɗan adam, wato kowane irin mutum ɗan adam, ana mun ji wannan, ana haihuwar shi na akan fitira. Wato zai taso akan fitira idan ya taso a cikin al'umma ta gari kenan, wanda za su ɗora shi akan wato asalin musulunci da kuma aƙida ta musulunci. Sai yake cewa wannan kuma shine wato asalin maɓuɓɓugar addinin kowane ɗan adam a rayuwarsa. Masu hikima suna cewa kowane mutum yana tashi akan abun da uwayensa suke ɗora shi akan sani, kuma wannan maganar haka take. Wato kenan kowane ɗan adam yana tashi akan abun da aka ɗora shi ne a cikin al'ummar shi. Kenan ka gani wannan zai zo da daidai bayanin da hadisi ya kawo na cewa kowane ɗan adam yana tashi ana halitta shi akan fitira, sai dai waɗanda suka taso a wata ɗabi'a ko wata halayya ko wani addini sai a canza musu. To kaga kasancewar wato yaro yana ƙarami, to abu ne mai kyau a ɗora ƙoƙarin aikata abu mai kyau gaban shi, a kuma faɗi abu mai kyau gaban shi. Duk wani abu da zai zamo wa illa a wato tattare da yaro sai a yi ƙoƙarin nisanta shi, domin uwaye suna da wato ƙalubale gare su a lokacin da suke tarbiyyar yaransu. Ba komai ba ne za ku yi gaban yaro ko kuma ku faɗa a gaban yaro. A ku riƙa ƙoƙarin wato kiyayewa a lokacin da kuke tare da yara faɗin wasu maganganu da ba su dace ba ko aikata wasu ayyuka da ba su dace ba, domin hakan yakan tasiri ga yaro lokacin da yake ƙurciya. Zai koyi duk abin da kuke faɗa kuma zai ji duk abin da kuke ji. A jiya mun yi bayani akan cewa uwaye su ne farkon makarantar ɗiyansu kamin a kai su makaranta wajen malamansu. Da haka duk abin da kuke yi, ɗanku yana nan yana riƙe shi, yana kallo, yana ji, shine abin da zai tasirantu da shi, har ma ta kai ko da zo ga malamai suka ce mishi abin baya da kyau, sai ya nuna ai shi uwayen shi haka suke yi. Don haka ba zai saurari maganar wani ba, ko malamin shi ko wani can, sai ya ɗauka abin da uwayen suke yi kawai na ƙwarai ne, ko da ko abin bai dace ba. Kaga uwaye suna da tasiri sosai ta ɓangaren ba yaron su tarbiyya a lokacin ƙurciyar shi, ta yadda kuma za su kawo ma al'umma sauƙi ko da ya hita waje ko kuma ya shiga makaranta, to za a wayar mishi da kai cewa ga abin da ya kamata, ga abin da bai kamata ba, domin ya fahimci cewa wato rayuwa haka take. Ba abin da kawai uwaye suka taso da shi ba ya gani ya zamo shine na ƙwarai kawai. A ya ɗauka cewa su uwayen shi suna ɗora shi ne a tafarki, amma idan su suka yi wani abu ba daidai ba, to ya saurari wani shi ma wanda ya gaya mishi abin da ya dacewa. Misali, idan ya zo ga malaman shi na makaranta, sai su sanar da shi ga abin da shari'a ta ce, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da bai kamata a yi ba. Amma shi ke sa sai ka isko mutum ya tashi da taƙalidanci irin wannan. Idan taso mara tarbiyya, sai ya ga duk abin da ake gai waje to ba daidai ba ne, sai wanda ya ji a gidansu, ko da abin ko ba na ƙwarai ba ne, ko da ba mai kyau ba ne, sai ya ɗauka abin da kawai aka gai gidansu ko aka faɗa, uwanshi suka faɗa ko suka aikata, to kawai shine na ƙwarai. Ba zai ji maganar wani ba, ba zai ji maganar malaman shi da sauransu ba. To ka gan tasirin uwaye kenan. Abin da suke yi, suke aikata ko suke faɗa, yana nan yana aiki a cikin ƙwaƙwalwar yaron su, wato har zuwa girman shi. Shi yasa Wato jiya muka ji cewa idan uwaye suka gyara wannan.